العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa
Ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 18 ga watan Rabi'ul Awwal bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan Nuwamba, watan 11 miladiya shekara ta 2019. Kamar da kuka sani yan uwa, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya. Littafi na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke a babi na 7 a cikin babubuka 20 na wannan littafi, kuma a cikin nan muna wani babi wanda ya kira a da'awar mazalim, waton abinda muka sha faɗa, shari'a ta kai tsaye, shari'a wadda ba ta kotu ba, shari'a ta wani mai alharma kamar sarki ko gwamna wanda ake girmamawa, wanda zai zauna a matsayin alƙali kuma mai iko wanda zai iya yin shari'a kai tsaye ya ƙwato ma wanda aka zalunta hakkin shi. Mun yi fasali daban-daban a cikin wannan babi, mun ji muhimmancin wannan shari'a ɗin, mun ji matakanta, mun ji kuma babin da muka ƙare bambanci tsakanin irin wannan alƙalin da alƙali wanda yake a kotu. A satin da ya gabata sai muka shiga wani fasali wanda yake magana game da idan aka kawo ma wannan irin alƙali abubuwan da zai duba. Sai ya gaya mana cewa shari'a a nan tana iya zama ɓangare uku. Ko dai ya zama an kawo shari'a ya zama ga abin da ke ƙarfafar da shaidu. An kawo shari'a kuma akwai shaidannu, wanda wannan shine mafi sauƙi. Don haka shi wanda yake iddi'a'in wannan abin nashi ne ko wannan hakkin nashi ne, mai sauƙi ne a bashi hakkin shi. Akwai shi kuma wanda za a kawo bai da shaidu, to nan kuma ko nan shari'a tana da wahala. Sai muka yi bayani cewa sai an biyo wasu dabaru da hikimomi da ƙwarewa na alƙalai, ƙwarewarsu ta yau da kullun, wanda za su iya gano mai hakki. Amma dai kada mu manta matakin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga shari'a shine cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wannan shine mataki na farko. A shaidu shine wanda ya claiming ɗin abu, shi zai proving ɗin evidence. Shi kuma wanda ya yi musu sai ya rantse. Wannan shine mataki na farko. To muka ji wannan matakin na biyu shine mutum an ƙwace hakkin shi ko an ci zarafin shi amma bai da shaidannu. Ko nan bayan wancan matakin na farko sai an biyo wasu matakai na hikimomi da ƙwarewa da skills wanda Allah ya ba alƙali, ta nan zai iya bin wasu hanyoyi wanda zai iya gano mai gaskiya. Sai mataki na uku muka ce a yau shine Mutum yana da shi, an ƙwace hakkin shi, amma yana da shaidu, amma shaidannun nan ba su da ƙarfi. Rashin ƙarfinsu kuma a nan shine ko dai dalili na shaidannun da ya kawo shari'a ba ta yadda da su ba, ko dai mata ne, ko kuma ya zan shaidannun nan waɗanda shari'a ta ce ba su shaidu ne, irin ƙananan yara, irin ko irin wawa geɓe wanda gashi da girma amma abin nan baya da capacity na shari'a, don haka bai shaidu saboda wawa ne, bai san ciwon kanshi ba, idiot, kun gane ko? Ko kuma ya zama fasiki ne. A musulunci fasiki bai shaidu, kamar da muka ambata a cikin Suratul Nur. Idan mutum fasiki ne, mashayi giya ko manemi mata ko mi da sauransu, a shari'a ta musulunci idan aka kawo, kai a matsayinka zaka ce kai baka yadda ba dan ba amini ne ba, saboda kowa ya san yana zama wuri kaza, yana caca, yana mi da sauransu. To wa'annan kenan. To mun ji wa'annan abubuwan guda uku, sai ce to akwai abubuwa guda shida wa'anda har wa yau suka ta'allaka da irin wannan shari'a. To ya ce irin wannan mai wannan mulkin yana iya farawa da kirawo shaidannu. Bayan ya kirawo shaidannu aka shaida, in ya yarda da su sai kuma ya ba mai gaskiya gaskiyar shi. Muka ji kuma ya ce akwai hali na biyu wanda kuma shi wanda aka yi shaidu a kan shi zai yi musu. An kawo shaidannu amma kuma bai yarda da shaidannun da suka aiki a kan shi ba. Har wa yau muka ji a ƙarƙashin wannan akwai lokacin da dalili zai sa a yi shari'a wadda ba gaban jama'a ba, saboda wanda aka kawo ƙara ƙila mai mulki ne, wanda idan aka ce a yi mashi shari'a irin wannan abin nan za a tozarta shi, zai zamo bai da mutunci a gaban jama'a, wanda rashin mutuncin nan a gaban jama'a, idan aka walakanta shi to yanzu babu sauran darajar tashi da za a yi, wanda zai sa al'umma ma za su iya mashi bore, ya zama shi kuma babu shugabanci. Don haka sai a ɗauki irtikabu a khaffud dararaini, a ɗauki lesser evil, sai a koma gefe. Ba a ce kada a yi adalci ba, sai a yi mashi shari'ar da ta dace a ɓoye a tare da shi wannan wanda ake yake ƙarar shi, sai a ƙwato mashi haƙƙi. Haƙƙin shi kan dole a ƙwato, amma ba dole sai an yi wannan ba. Amma wa yake da wannan? Shi irin wannan alƙalin ko shugaba ɗin, muka ce kamar yanzu khalifa ko shugaban ƙasa, an kawo mashi ƙarar gwamna ɗin shi, bai kamata ya tozarta gwamna ɗin ba. Idan ya yi mashi kaca-kaca a gaban talakawan shi, to idan ya koma babu abin da zai faɗa musu. Amma in a kotu ce aka kai, kotu ainihin conventional court aka kai, shi kan wannan zai zauna ko da shi alƙali ne, ko da shi mai mulki ne, zai zauna kamar da kowa ya zauna a yi mashi shari'a. Wannan kenan. To jama'a, mun ji kuma abin da ya faru da a Khalifa Ma'amun da shi da ɗanshi lokacin da wata mata ta kawo ƙarar cewa an yi mata ƙwace. Lokacin da ya ƙwato mata hakkinta, ya kira alƙalin shi ya yi hukunci, ana ce mashi Yahaya ibn Aktam, ya yi hukunci, aka zartar da hukunci, aka ba wannan ɓoye Allah hakkinta saboda nuna adalci. To a yau za mu tashi a shafi na 125, shafi na 125, paragraph na biyu daga ƙarshe, na biyu daga ƙasa. Na yi wannan doguwar muraja'a ne domin mu san inda za mu tashi, saboda in ba ku manta ba, satin da ya gabata mun ce a wannan babin ya shiga cikin magana ta shari'a sosai da sosai. Me amfanin ta gare mu a matsayinmu na masu neman ilimi, masu karatu? Muka ce a shari'a, kai a matsayinka a ko ina ka samu kanka matsayin alƙali kake, a gidanka a kullum shari'a kake yi, tsakanin yaranka, tsakanin matanka, tsakanin ma matarka da kai, tsakanin mutanen unguwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye ku, za a tambaye ku game da abin da aka baku kiyo. Don haka sanin wannan skills ɗin na hikima da dubaru yana da kyau Saboda nan za ka iya ƙwato ma kowa hakkin shi ba tare da ka ci hakkin shi ba. Wannan a nan cikin magabata za mu ga cikin a wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raba ma kowa profession ɗin shi da abin da ya fi ƙwarewa, yake faɗa cewa wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az. Mun gani kowa Annabi ya faɗi abin da ya ƙware a kan shi. Don haka wannan sanin hikima ta shari'a da yadda za ka iya dispute, yadda za ka iya resolution na dispute yana da matuƙan muhimmanci. Kada ka ɗauka kawai a kotu ake yin wannan shari'a. A ko'ina, a kullum ka tashi kai cikin shari'a kake, a ofis ɗinka, a gidanka, a ko'ina. To don haka za mu fara. Mala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wal hala thaniya, hali na biyu da ke iya samun shi wannan alƙali fi quwwati da'awa an yaqtarina biha kitabun fihi min ash-shuhudi al-mu'addalina man huwa ghaib. فالذي يختص بنظر المظالم في مثل هذه الدعوة أربعة أشياء. Yace za a samu wani lokaci, wani situation wanda zai kasance yana da wanda ya claiming ga shari'a, ga wannan claiming ɗin nashi, abin da ya iddi'ai akwai, yake nema a karɓo mashi. Bayan wannan abin yana da ƙarfi, sannan akwai rubutaccen rubutu da aka yi wanda akwai shaidaddu da suke adilai. Kun gani? Shine na biyu dama ya gaya muna. Yanzu mutum ya yi claiming ɗin abu kuma yana da shaidannu amma kuma adilai, ba a shakku akan adalcinsu. Sai dai akwai cikin shaidannun nan akwai wanda baya nan. Ina amfanin baɗi ba rai? In dan shaidannu, yana da shaidannu amma ba su nan. Irin da ƙila da ake tafiya hajji, mutum ya tafi hajji ya yi shekara 3, wani ma in ya tafi hajji bai dawowa. Kun gane? Ba irin yanzu ba ne da ƙila ana iya waya a ce ya dawo, alƙali ya aika mashi sammaci ko kuma duk inda yake. Amma ko yanzu ana iya samun wannan situation ɗin, kana da shaidannu amma wanda kake son ya zo ya yi maka shaida, ko dai ba a san inda yake ba, wayar shi ba ta shiga, kila ma babu wayar shi, da dai sauran abubuwan da ke iya zuwa. Don haka kada mu ɗauka wai irin wannan zamanin an wuce shi, ba a wuce shi ba. Kowane zamani da abin da yake zuwa da shi, ko ba haka ba? To don haka ya za a yi? Malam ce to idan aka samu wannan situation ɗin, akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata a bi. Kun gane ko jama'a ko? Mutum ne yake iddi'ai, in dan shaidannu, yana da shaidannu amma ba su nan, bai iya gabato da su a kotu saboda one reason or the another, babu, akwai dalili ba su nan, ƙila ma sun mutu, ƙila ma wani abu, ƙila wata ƙasa aka yi wannan, ba a iya zuwa a zo da su, amma dai akwai su. To ya ce na ɗaya nan, kun ga a nan ba za a tsaya kawai ga magana cewa a zai yi rantsuwa da sauransu. Bayan sun yi rantsuwa, da yake duniya jama'a, kamar da wani malami na abin nan ƙawa'idul fiqhiyya, ana ce mai Albarnu, yake cewa saboda lalacewar jama'a shi ke sa a koda yaushe ake creating ɗin hanyoyi na gano hikimomi na iya tabbatar da hukunci. To a nan kun ga a can da ba ka iya zaton mutum yana iya rantsewa da Allah ya yi ƙarya ya rantsuwa uku ɗin nan, amma yanzu ido mutane ya bushe. Jama'a, a can da idan za a yi rantsuwa, za ka ga ƙur'ani an ɗauko shi cikin gahukka, gahukka irin wannan mai abin nan, mai gashin rago. Da ganin gahukka, kai da ganin ta ma ka san tana da ban tsoro. Sannan a ce ba za a yi rantsuwan nan ba sai bayan la'asar ko kuma lokacin da ake zuwa masallaci. A ce ka je ka yi aralla, in ka yi aralla ka zo a tada mutane.
To a can da mutanen da wanda zai iya tsallake waɗannan matakan na ba da tsoro yana da wahala, amma yanzu wani zai iya bushe idon shi duk wani mataki da za a kawo wa na abin nan, saboda tsoron Allah ya raganta wajen mutane. Ku gane ko jama'a ko? Yace to na ɗaya shine ahaduhuma irhabul mudda'a alaihi, fa rubbama tu'ajjilu min iqrarihi bi quwwatil haiba ma yughni an sama'il bayyina. Yace shi wannan wanda ake nema gare shi a nan ana iya amfani da tsoratar da shi. Kun gane? Wanda tsoratar da wannan da aka yi mashi za ta gaggautar da yayi ikirari, yayi confessing cewa wannan abin ba nashi ba ne. In ba ku manta ba, kwanan baya mun yi magana akan cewa ya halatta alƙali ko a mai mulki ya ba wani tsoro domin a samu a tatso gaskiya, amma tsoron nan kada ya kai akan me walaƙanta mutum da kuma cin zarafin ɗan adam, kamar irin abubuwan da wasu jami'an tsaro suke yi na abin nan walaƙanta da cin mutuncin ɗan adam gaba ɗaya, ba wai cin mutuncin musulmi ba kawai, ɗan adam ne zaka ga an walaƙanta, irin tsoron da ake ba su domin a nemi wai mutum ya yi confessing. Kuma san wannan ba, wani lokaci wani sai dai ya mutu, duk yadda aka azabtar da shi ba zai yi confessing ba. To nan alkali zai duba, ana iya ba da tsoro na shi wannan domin ya yi confessing. Kun ga yanzu babu shaidu, yanzu the onus na proving ɗin wannan abin, wa'annan abin da ake claiming yana on wani, yana akan wanda ya yi claiming nashi ne, ko ba haka ba? To yanzu idan an kasa a nan, shi irin wani alƙalin yana da damar da zai shifting ɗin wannan evidence ɗin. Kun gane ko jama'a? Sai shi wannan a tatso shi domin a samu a ya yi confessing. Kun gane? In normal circumstances, kai da kai claiming kace wannan abin naka ne, kai za ka establish in evidence, jama'a. To yanzu baka iya establishing in evidence na cewa naka ne, baka da receipt, baka san ma inda ka jefar da receipt ba. Wannan da kuka siyo, wanda ka siyo waya wajen shi, kun gane ko jama'a ko? Yan Boko Haram sun kore shi, baka san ma inda yake ba, yana abin nan, me yake suna, camp ɗin IDP camp ko ina, kai dai baka san duniyar da yake ba. Jama'a, babu ta hanyar da zaka yi, kuma wannan ka ce taka ce. To a nan cewa za a yi, to kai rantse kawai, ce to rantse a baka waya. Ya irin yanzu da mutane ba su da imani, wani zai ce ya rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi tashi ci, ko ba haka zai cewa? Kun ga ka'ida sai a ɗauka a bashi. To amma saboda mutane su canza, yanzu sai alƙali ya yi shifting ɗin wannan damar ta proving ɗin wannan, sai a maida ita akan wancan. Tami mataki na farko, a tsoratar da shi, shi wanda ke claiming nashi ne. Kun gane? Kai ka ce wannan waya taka ce, muna da data ta duk wanda ya sayi waya a Abuja misali, duk wanda ya sayi waya da duk wanda kai, duk wanda ya waya yau, muna da rumbun tara bayanai. Duk wanda ya waya da kwanakin abin nan, za mu iya tabbatar da abin nan. Idan muka aika a NCC misali, suka kawo muna cewa wannan waya ba taka ba ce, to ka sani sai buzunka, zan yanka mai wata 6 gidan yari. Kun gane ko jama'a? Kun ga ya tsorata shi, ko ba haka ba jama'a? To nan kun ga nan ba shi wancan bai establishing, sai ya duba ga lalle irin da technology ya yi nisa jama'a, wala ana establishing ɗin cewa lalle wannan wayar ba tashi bace. Kun gane ko? Irin wannan dai dan shi ne ana son wayayye. Kun ga inda alƙalin ƙauye ne, ina ma ya san wani abu NCC, ko ba haka ba? Iyaka ta da an wuce magana, don Allah ka ji tsoron Allah, don Allah ka yi kawa Allah. Ai da Allah ɗaya zai kama haɗa shi, kuma shi bai san Allah ba. Kun gane ko? Amma an fito mai ɗan duniya, an ka ce karen bana maganin zomon bana.
Mun gane ko? Aka ce abin nan, maganin biri, maganin jan biri, karanwa karan maguzawa. Kun gani? To idan aka yi mashi haka, to ka ga mataki na farko yana iya confessing. Ya ce to wallahi wannan waya shi dai ya ga kamar dai tashi ce. Eh, to kun ga daga nan an fara abin nan. Eh, kamar tashi ce. A dai duba in babu sunan wani, to gaskiya shi ba tashi ba ce. Kun gane ko? Ya ba da ɗan tashi mafita. Kun ga mataki na farko cikin huɗu wanda yanzu da ba a abin nan ba. Na gaya muku wannan skills ɗin yana muna da buƙatar su mu kowane mu, ko ba haka ba? Ehen, ba wai kawai ka zo ka ce mata ko tsakanin mata ka wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza ba, ce ke rantsi. Ita dai wannan ba ta da receipt ɗin da ta je ta siyo wannan, an kaso mata gold ɗin nan. Ita kuma wannan in ka ce ta rantse tana iya rantsewa. To don haka mun ji mataki na farko wannan, ko ba haka ba? Wasani at-taqaddum bi ihdar ash-shuhudi idza Arafa makanahum wa lam yudkhil darar ash-shaq alaihim. Nan sai shi wannan wanda yake abin nan sai ya gabato ta hanyar halarto da shaidannu in ya san wurin da suke. Kun ga ɗazu mun ce bai san wurin da yake ba ko? To in ya san wurin da yake da suke, sai ya yi ƙoƙari sai ya kawo shaidannu. Amma mala ya ce nan idan babu cutarwa wadda za ta haɗu is attached to kawo shaidannun nan. Akwai lokacin da a ce ka kawo shaidannu wahala ne gare ka, kila ma ya fi ƙarfin abin da kake claiming. Jama'a, wannan waya har wa yau, wannan waya misali 150,000 take, ban ce ba fa, kun gane ko? Ka haka take, kun gane? 150,000. Yanzu idan kana son ka establishing evidence, shi kuma wanda ka siyo ta kila ka siyo ta a Ingila, a London, wanda shaidannun da za ka kawo ne za su yi proving ɗin ka establishing evidence ya fi ƙarfin wannan waya ɗin, akwai wahala gare ka. Dole tilasta ma za a yi lalle lalle sai ka kawo su. Mala ya ce in akwai wahala nan, sai shi wannan a hikimar da alƙali Allah ya bashi, sai a jaye ma proving ɗin wannan establishing in evidence na cewa sai ka kawo shaidannu waɗanda akwai wahala gare ka in za ka iya kawo su. Ashe jama'a, Allah bai sanya wahala ga addinin, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Kun gane ko? Babu wahala a cikin wannan addini. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai tilasta ma rayuwa sai abin da take iya yi. Don haka addinin nan, musuluncin nan da ibadan nan da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min. Wannan bautat da ita ce purpose na halittarka, aka sauƙaƙa maka, aka ce kada a wahalshe ka. Duk abin da Allah ya saka ma abin da kake iya yi ne, ina ga wani abu kenan. To don haka ko a shari'a, don haka jama'a, yana da kyau mu kula a komai da muka sani ana son at-taysir, sauƙaƙawa. Haka alƙali zai duba in lalle lallai a Maiduguri ne, kuma yanzu Maiduguri ba ta shigowa misali, yana iya ma tafiya da sunan kawo abin nan wajen gyaran mina ne ake ce doro a kare waya, wajen tafiya a kawo shaidanu ɗan Boko Haram su yake da nafin ɗin shi ko abin nan. To sai nan alƙali ya sauƙaƙa mashi. Kun gane wannan? Wasalisu, na uku, al'amru bi mulazamatil mudda'a alaihi thalathan wa yujhidu ra'ayahu fi ziyadati alaiha bi hasabi al-hali min quwwati al-imarati wa dalail as-sihha. Anan nan aka ce nan sai a yi umarni shi wanda yake iddi'ai a lizinta mashi. Nan mai sharhi ya ce rantsuwa ko kuma wasu abubuwa waɗanda imarat waɗanda suke nuna gano a yi hikima, alƙali ya shiga cikin hikimar da Allah ya bashi. Na taɓa baku wani bayani na can da wani Abin nan sa, kun gane ko? Ya yi claiming ɗin nashi ne, shi kuma wancan ya ce nashi ne, shi ya siyo shi. Ana samun haka. Aka kai shari'a wajen alƙali, alƙali aka yi da rantsuwa da komai, duk hanyoyin da ake bi ya bi, sai Allah ya kawo mashi wannan hikima. Sai ce to a tafi a aje su a wani gida har gobe. A wannan gida ɗin da yake aje su, ya ce kuma a kyautata musu, a kawo abinci da nama da man shanu. Kun ga can da shine babban abin haya abin dish. Kun gane ko? Da nama da man shanu aka saka musu abin nan, kowane kai shi ɗakin shi. Ashe shi alƙali da yasa aka yi haka, ya yi assigning ɗin, attaching ɗin kowane ɗaki nasu da wani wanda zai tsaya a gefe yana sauraron abin da ke faruwa. Shi dai wannan wanda wannan sa ɗin ba nashi ba ne, kawai saran loma kawai yake. Ya ce yana cewa mu ci abinci ko gobe a ba mu sa, riba bisa riba. Ci ga tuwo, ga mai, ga nama, kuma gobe a ba mu sa dole. Yana da irin wannan maganganun na sabbatu na santi da sauransu. Ya ci abincin shi kuma ya buɗe tabarma ya kwanta har safe. Shi kuma wancan wanda ainihin san shi ne, shi ma kiwata shi, shi kan mamaki ya ishe shi. Yana majin yunwa, aka ce ya sa hannun shi ga tuwo har ya gutsura haka, amma saboda mamaki irin yadda mutane suke yaji, irin yadda duniya ta lalace, mutane ba su kunya Allah, ma ya kasa kai loma ya maida ta, yana mamaki ya ce, "Kai, duniya ta lalace. Yanzu akwai wanda zai iya abin nan murje ido shi wa Allah abin nan, shi rantse kuma." Safiya ta yi, alƙali ya kira duk waɗannan, kira su, shi wannan ga ido ne jajawur, ga ɓacin rai, ga gajiya, ga bacci, ga mamaki, ga yunwa. Shi kuma wancan bacci, kun ga aje shi irin ɗaki wani ƙila ma matar shi ba ta da irin wannan gadon. Kun gani? Ga abinci ya ci abin nan ɓalas. Kun ga ba ɗaya suke ba. To kaga irin wannan abubuwan alƙali yana iya hikima ta wasu hanyoyi, kai ko body language. Jama'a, body language na alƙali, don shi ne idan ko a ilimi na zamani, alƙali idan zai karanci abin nan, zaka ga duka duk wannan psychology da mi da mi duk sai an samu ku a cikin abin nan, cikin package na karatunku, courses ɗinku, saboda ka iya gane abin nan. Duk wanda ya je interview ta ƙasashen nan na manyan ƙasashe, ya san waɗanda suke interview ɗin, ya san suna da psychologiya. Ko ba haka ba? In ka je interview ɗin America ko ta Ingila, ba wai sun san gaibu ba ne, kun gane ko? Amma da kayan musu ƙarya za su gane. Tambaya guda za a yi maka, za a maimaita maka ta hanyoyi daban-daban so 10. Tambaya guda ce ake maka, a maimaita maka ita so 10 domin ka yi kuskure a gano ƙarya kake yi. To haka shi ma alƙali ya kamata ya zama yana kawo wuta, yana da fahimta ta gane ko a body language ɗinka ko a ta wata hanya zai iya gano cewa lallai wannan abin da kake yi, maganar da kake yi, ana iya gano daga alamomi amarat. Kun gane ko jama'a ko? Kai mutum ko daga tonation na bakinka na abin nan naka, yadda ma kake iya ba da amsa, ana iya ganewa. Direct a jefa maka tambaya wadda baka da masaniya, unexpected, a jefa maka tambaya da wasu tambayoyi, ko alkali ya ja ka a hira, a cikin hirar nan ya jefa maka, ya yi tambayoyin da zai cire wasu abubuwa. Duka alkalai suna wannan. Wannan hikima ce. Kun gane ko jama'a ko? To gano cewa ai kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Da yawa za ka iya, idan dai mutum ya yi ƙarya, ka ja shi da hira abin nan ta minti 10, 30, Da wahala bai contradicting ɗin kanshi ba. In dai kai kana da hikima, sannan kuma kana iya ƙulla magana ka da maganar ka, to za ka iya contradiction ɗin shi. To wannan shine mala yake nufi. To wa rabi'u, na huɗu na ƙarshe, an yanzura fi da'awa, fa in kanat malan fi dhimma kallafahu iqamatu kafilin, wa in kanat aynan qa'iman kal aqari hajara alaiha fiha hajaran la yurfa'u bihi hukmu yadihi wa radda istiglalaha ila aminin yahfazuhu ala mustahiqihi minhuma. Fa in tatawalat al-mudda wa qala iyasu min hudur ash-shuhudi jaza li wali al-mazalimi an yas'ala al-mudda'a alayhi an dukhul yadihi ma'a tajdid irhabihi. Yace to na huɗu agaye cikin wannan dubarorin, sai ya duba idan dukiya ce ta zama bashi ne ake bin mutum, ko ga su kuɗin madararsu, sai ya saka min, sai ya sa trustee wanda zai kula da abin nan nasu. In kuma property ne, real abin nan property ne kamar gida, sai mata ya yi musu hajar. Jama'a, me ake ce hajar da turanci? Eh, barudi hajar a tsaida abin nan, ba in bago da ke cewa ba, abin nan da ake rubuta a gida, za ka ganin an zo kotu an rubuta mashi caveat emptor. Kun gane ko? Sai a sa mashi wa'annan. Kun ga da 'yan kuɗi ne za a sa musu trustee. Yanzu kamar 'yan kuɗi ne, a alƙali zai iya za a yi depositing ɗinsu a banki. Kun gane ko jama'a? Kafil ɗin nan ina ganin a kotu suna saka su under custody na chief registrar, ko haka ne jama'a ko? Ehen, ko a prison ɗinsu. In kuma gidaje ne, sai a sa musu caveat abin nan. Kun ga aikin EFCC ya shigo, ko da ke ba ma EFCC ba. Don haka shi wancan wanda yake da abin nan na gidan, kun ga ba zai saida shi ba har sai an zo gaskiya ta bayyana. Kun gane ko jama'a? Saboda abin ya cutara, an kasa gano kiki da kaka. To kun ga a nan ya kamata masu mulki su kula. Da yawa mutum zai zo in ya samu possession na gida, sai ya shiga ƙara, a yi ta shari'a, a yi ta shari'a, shi dai yana nan cikin gida. Duk abin da za a yi, shi dai shi ne yake da possession ɗin gida, shi ne yake zaune, ba a fitar da shi sai an gama shari'a. To kun je wannan a abin nan. In kuma har lokaci ya yi tsawo an kasa gano shaidannu, an ɗebe ɗan maha ta cewa shaidannu kila masu mutu, ko ba a iya tracing ɗin yadda za a iya gano wannan, nan ya halatta ga mai wannan shi wali, sai ya kira walil mazalim, ya kira shi wannan mai claiming ɗin nan tare da abin nan nashi, sake sabunta tsoratar da shi ɗin nan. Malamai suka ce ko tsoratar da shi, ko kuma a ƙarshe in abin bai yi ba, in ba wata alama da ta bayyana, sai a dawo a yi sulhu. Kun gane jama'a? Kamar yanzu a nan Abuja akwai gwamnatin da ta zo, saboda shari'o'i da yawa waɗanda ke akwai na land, kuma an kasa abin nan nasu, gwamnati dai kullum kashe kuɗi take yi, kuma abin nan an kasa, alƙalai masu ma sun kasa, saboda kowane ɓangare in ma shaidannu ne, kowane ɓangaren ya kawo nashi shaidu ɗin. A ƙarshe sai a zo a yi sulhu. Sai ku zo ku shirya gindaya ƙa'idodi na sulhu. In muka yi reaching ɗin sulhu, kawai za mu kai ma kotu ta yi abin nan. Kun gane ku jama'a? In ba mu kai ga sulhu ba, in ba mu kai ga reaching na agreement, za mu koma kotu. Amma in mun kai, sai ku yi sulhu, ƙila 50-50, Zan bar maka land ɗin nan, kai kuma ka bar min land ɗinka, in kana da land wuri kaza sai ka kawo. Ko kuma ai shi wannan har ya zo ya yi gini, kuma kai ma da aka zo kana kaga ka san ba gangancin shi ba ne. An dai sai dan mashi land ɗin nan in good faith, ya siyi land ɗin nan. To don haka wani, tunda ka siyi land ɗin nan kuma har ka zauna unguwan nan, ni ba ni abin nan ba na rabin kuɗi in tafi, shi kenan. Duka wannan based on the agreement ɗin da aka yi. To duka ana yin wannan. Shine yake cewa to sai a sake abin. Ashe in shari'a, jama'a, in shari'a ta yi nisa, in shari'a ta daɗe, ashe ana koma review ɗinta. In abu ya ƙiƙiƙaƙa, kun san ana ajiye wani abu. Yanzu jama'a, akwai shari'a da kusan shekarar ta 20 a kotutukanmu. 20 fa, har wasu sun gaji wannan shari'a kuma har yanzu ba a yi review ɗinta ba. In kotu ta kasa, sai a mai samma wa'annan a ce to ku zo ku yi sulhu, mu kawai za mu yi muku affirming ɗin abin da kuka yi sulhu. Abin da ya kamata shine adalci. Kun gani? Don haka nan mai shari ya yi bayani ƙwarai, baya halatta dukiya, dukiya ta Allah ce, baya halatta jama'a dukiyar mutane a barta tana ta tagayyara, tana walakanta. Yanzu in ka je police stations, in ka je abin nan a inda ya shafi 'yan custom da duk wasu waɗanda suke kwata kaya da mi da mi dai, wannan na ba da misali ne, ba su kaɗai ba ne. Za ka ga dukiya ko ta gwamnati ko ta jama'a tana ta walakanta, ana ta ruwa, tana lalacewa. Za ka ga mota tun tana da kyauta, mota tun tana ta miliyan 10, an zo saboda wani ɗan rikici da bai abin nan ba, an bar wannan abin. Su dai ba su zo suka kira duka two parties ɗin aka zo aka yi sulhu ba, ana mata abin nan. Yanzu bayan shekara 3 ta sha ruwa, seat ɗinta ya lalace. Wannan mota ta miliyan 10 ba abin da ya rage, kawai sai dai a kira ma 'yan gwangwani su yi gwangwaninta su sare ta abin nan. Dukiyar jama'a ce, Allah yake da dukiya, an bata ta walakanta. In ma ta gwamnati ce aka kama, kamar irin kayan da aka hana a shigo da su, bai kamata a bari sai wani lokaci ya abin nan ba, lokacin da duke na in shinkafa ce, in abinci ne, in kaji ne, a bari har su lalace, zama gwamnatin nan ba su yi musu amfani, sannan kuma ita su ma jama'a bai musu amfani. Don haka jama'a, da shari'a ta gidaje da duk wani hakki da kake gani, bai kamata a ɗauki lokaci mai tsawo ba ba a yi review ɗin shi ba. Ya kamata EFCC ne, ICPC ne, 'yan sanda ne, NDSS ne, waɗanda duk dai 'yan custom ne, duk waɗanda doka ta ba damar su riƙe kayan mutane. Yanzu ka je police station za ka ga motoci da aka yi accident ga sunan da yawa. Wani accident ne aka yi wanda wannan motar da aka zo aka aje police station 50,000 na gyara ta. In ma su ba su zo ba, ku kira su, ba haka kuka aje motar ba. In shi ya ce bai son mota abin, a kira su. Da ruwa da take tasha, dukiyar jama'a ce. To wannan kenan. Yace fa inna Malik ibn Anas radiyallahu anhu yara fi misli hadha al-hal su'al al-mudda'a alayhi an sababi dukhuli yadihi wa in lam yarahu Shafi'i wa Abu Hanifa. Yace na Imamu Malik, wanda ake bin mazhabar shi a nan a West Africa, cewa yana ganin cewa ana iya kiran shi bayan bashi tsoro din, ana iya tambayar shi a ce ta yaya wannan dukiyar da kake claiming, ta yaya ta shigo hannunka? Gado ka yi? In ka ce gado ka yi, ka kawo shaidannu ko kuma ka tabbatar mana evidence na cewa lalle gadon wannan dukiyar ka yi. In kuma sayan ta kai, ka kawo, ka faɗa mana dalilai ko da baka iya tabbatar da claiming. Kun gane ko jama'a ko? To wani lokaci mutum wajen tabbatar da cewa ga yadda abu ya shigo hannun shi, jama'a, ko na ana iya ƙaryata shi. Ai wallahi wannan waya ɗin da ya siyo shekarar ta yau 5 gare shi, ina ka siyo ta? America ka siyo ta. Kawo passport ɗinka.
Kun gane? Aka duba passport, ashe shi bai ma taɓa zuwa America ba. Kun ga ƙarya yake. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga wajen tambaya abin nan, wajen the course of tambaya, ina passport ɗinka da ka abin nan, ina visa America? Babu, ƙarya kake. Makka ya so ta a Shari'a Mansur, ya ji ana haɗin Shari'a Mansur. Shari'a Mansur kusa ga abin nan kenan ko abin nan, ina ne ya ce Saudiya, Shari'a Mansur a Madina ko? A'a, a Madina ko? Sai ce eh, wallahi a Madina Shari'a Mansur. Kun gane? Ne kun san ƙarya shi kai. Kun gane? To irin wannan, to duka irin wa'annan ana iya a gano. To walin nazir fil mazalim isti'mal al jaiz wala yalzamu al iktisaru ala al wajib. Mala ya ce shi wannan alƙalin duk wata hanya wadda take halat ya halatta shi amfani da ita, ba wai kawai ya tsaya akan abin da yake wajibi ba. Akwai abin da shari'a ta sa obligations, amma in wannan wajibin ya cutura, sai a dawo abin da yake halat. Me yake halat? Duk abin da ba haramun ba. Me haramun? Haramun ne ce kamar irin abin da wasu jami'an tsaro suke yi na azabtar da mutum sai an gano gaskiya bisa ga ƙarfi. Wannan haramun ne. Akwai ƙasashen da irin al'auran mutum ake abin nan nashi domin wai a gano wasu abubuwa, wanda haramun ne. To duk abin da yake within domain na halat, under abin nan na alƙali zai iya amfani da shi, ba wai sai da abin da littafi ya faɗa ba. Jama'a, da yawa akwai abubuwan da wallahi ilimi ne gashi nan babu shi a littafi. Yanzu don me kuke gani ana ba experience muhimmanci? Mai digiri, mai BSc, 5 years experience. Ai experience nan ba wasa ba ne. Kun gane ko jama'a? Ko a kotu alƙalai za ka ga wanda ya riga ka, ko promotion za a yi daga higher court zuwa, tun daga magistrate zuwa higher court, daga higher court zuwa appeal court, daga appeal court zuwa Supreme Court, dole ana duba wannan seniority na experience. Ba banza ba ne jama'a. Shi wannan vast experience da ka samu a shekaru ilimi ne mai ɗimbin yawa wanda ma ba a samun shi a cikin littafai, ba a samun shi a cikin littafai. Kuma kowane da irin yadda experience ɗin shi yake zo mashi. To don haka nan mala ya ce ba wai abin da yake kawai cikin littafi ba wajibi, kai a matsayinka na malami kai amfanin abin da kake da shi. Fa in ajaba bima yaqta'u tanazu amdahu wa illa fasala bainahuma bi muqtada shar'i. Yace idan ya ba da ansa game da abin da ya abin nan, in bai citura ba sai a komo ma abin da shari'a ta ce kawai, shi wancan sai ya haƙuri a bashi hakkin shi. Amma lalle sai alƙali ya ƙure ilimin shi da fasahar shi da hikimar shi, sannan zai iya dawowa a ceto a dawo a abin nan. To don haka jama'a, a ko da yaushe ita hikima ana son ta. A mulki ana son hikima, a wajen tafiyar da rayuwa ana son hikima, a gidanka ma ana son hikima. Ka zama mai siyasa. Me ake ce ma siyasa? Shine tafiyar da al'amari, ya sanin ilimi na tafiyar da al'amari. Kun ga wannan duk ilimi ne na siyasa. Kai ma ɗan gidanka ɗan siyasa kake. Kun gane ko? In matanka kace ka yi tafiya da su haka wai kawai tsaye, ba za ka zauna lafiya ba. Ko ba haka ba? Dan shi ne shari'a ma ta ɗaga muku wani abu in ba ku leakage. Mahacce mutum ya ta yi abin nan. Shari'a ta yadda ka wa matarka ƙarya in wajen neman fita, amma ba ko da yaushe ba. Dan in ta ɗauke ka maƙaryaci, to da gaskiyarka da ƙaryarka duk ɗaya gare ta. Kamar wani yaro ƙarami, baban shi, kakashi tana faɗa mashi ai baban shi ya ce in yayyo na ɗai zai sai mashi keke. Kullum yana ta ƙoƙari yana abin nan, za a sai mashi keke. Sai wata rana sai kakashi ta yi ɓarin baki sai ta ce ai baban shi, sai ya ce shin wa baba kike nufi? Ya ce abin nan, ce magana banza ce, saboda ya saba mashi ƙarya. To haka matarka in ta ɗauke ka maƙaryaci, to shikenan, da gaske ka da abin nan naka. To don haka ashe jama'a, Kai a matsayinka na abin nan naka, dan shi dan me kuke ganin Sayyidina Muawiya ake sa shi cikin 'yan siyasa na duniya? Ya ƙware wajen tafiyar da mulki. Akwai wani ƙauli wanda ake jingina ga Sayyidina Muawiya, yake cewa, yake ce ma gwamnonin shi, ku je ku tsananta ma mutane ga abubuwa na abin nan, in suka zo suka kamin ƙara sai in sassafta musu domin kada su yi bore. Ba wai munafuci ba ne, ba double standard ne ba. Akwai abin da ake ce ma double standard, amma akwai hikima. Kun gane ko jama'a ko? Akwai double standard amma akwai hikima. Dan mutane idan suka zo, gwamnonin su zafi, shugaban ƙasa zafi, sai su yi bore. To ko kai a gidanka ya kamata yaranka idan aka ciza sai a busa. A ko da yaushe ga tafiyar da rayuwa aka ce ana buƙatar Umari da Bakari. Umari shine mai tsanani, kun ga da Sayyidina Umar yake tsanani, dan wasu mutane kamar jakuna suke sai da abin nan, zuma ne sai da wuta. To irin matakin Sayyidina Umar kenan. Wasu kuma sassabci suke buƙata. To don haka dama abin da ake so sai wannan abubuwa ya zo akwai tawazun, akwai balance tsakanin al'amura. To shi ake wannan balance ɗin shi ake buƙata ga komai, ga rayuwa, a karanta suwa, abina ne. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shi ake buƙata. Don haka a komai da kake gani ana buƙatar irin wannan balance domin rayuwa ta tafi. Amma in babu balance, in ya zama tsanani ne kawai, to mutane za su yi bore. Kakka zama kamar abin nan bulala, in an ka abin nan nata sai ta kare. Kamar da Annabi yake cewa ku yi ku abin nan mata, yadda za ku tafi da mata, ku sani kamar a waza suke, in kan matsa mata za ta kare. In kuma ka ce ai haka mata suke, baka yi kana ƙoƙarin yi mata nasiha, kuma ita za ta lalace. Don haka sai sai sai. Kun gane ko jama'a? To kuma duk siyasa kowace sai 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 ce, a hankali a hankali da sauransu. Kun gane jama'a ko? Fatar Allah ya samu gane. Ina ne ya kamata in dakata. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya cikin zukata ya gafarta mana. Lokacin kira ya go a wanda kwanan baya da ba mu samu karɓar tambayar shi ba, yana nan? Mun karanta tambayar jama'a, mun karanta tambayar. Dan na ce shi jira, insha Allah wani sati za mu karanta ta ko? Ko ita ce wannan? Jama'a, ana bayan nan mai tambaya ɗin ko? To in bayanan nan sai mu tsaya. Bayanan da zan yi lokaci ba zai bari ba. Ƙarfe nawa ne ake kiran sallah? Lokaci yayi ko? To da 23, to sai mu dakata anan. Sauran bayanai da yake mun ja bayanin da sai mu yi haƙuri sai wani sati. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure ya shafe cikin zukata ya gafarta mu. Na'am. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika.